Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2024. Ga mu tare da Zazu na Alhaji Tanko. Zazu, kalli 'yan kallo masoya, ka miƙa musu gaisuwa
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi masoyanmu na ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus da Gurmaɗa. Jihar mudawa kowa fatan alkhairi, kuma mutanen cikin ƙoshin lafiya. To da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To da Allah ya riga gaisuwa botuwa baleti. To Allah ya muda gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba.
Zazu, wani yare kai ne? Eh, wani yare kai ne? Zazu, eh, ga ka a jihar Katsina. Ga sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwan Cindo a jihar Katsina. Eh, waya ta kaya ne?
To yawa. To ɗan jarida, to ya mun zo dai Katsina an samu ne to dan mito da sarki mai tuta uku yake cewa go.
Eh, a wai ne?
A to ya sun samu da ya dan mito da mai tuta uku.
Ka ce wai, to wai ne ba mai tuta uku ba ne?
A ni waje na ka san ba sarki ba ne.
A sarki ne wana.
Eh, sarki sarki ne waje, amma ai mu wajen kuda
kai ka me kake so ka ce, ya faɗi ko kuwa?
A to mu dai yan kallo dai to.
Ai ya ce tun da ya faɗi ma kai gudu kake, ka ka bashi fansa.
A wani gudu nake to.
Wato an sa muku dambe a Maraba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ka fece ka
Ya ba Sokoto shi kuma an samu ne a to dambe da shi yaƙi. To ya fa miyarsa wai dole ya fa miyarsa. To yau an ce to da mu yi to dambe da shi yau. Ya da washe gari na je na ya mun zo gidan dambe, wai mun zo wai dole sai an samu na kuɗi. A yan kana sarki ba dole sai an samu kuɗi ba.
Eh, ba sai a wai kaga ai wai na kyauta da ga na kyauta da na kuɗi da na kyauta ne, ai gwamma ai na kuɗin ku.
A to kai baka sai fa wani ya to na kyauta ma to an kai to sai ma ka fi samun kuɗi to na ya to dan min kuɗi.
To yanzu Zazu, Yanzu gashi nan da za a yi ta ƙare a jihar Katsina ranar Asabar.
To.
Sarki mai tuta uku, tunda dai ka ce wai ni na ce sarki mai tuta uku.
A to ni ba na ce sarki mai tuta uku, dole ka ce ni ba na bi bakin ka, ni ba na ara bakin ka.
To sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwan Cindo. An sa maka dambe da kai da shi a nan jihar Katsina ranar Asabar. Dambe na naira 200,000. Idan na wayi gari ban ga Zazu ba ya fece. Idan na wayi gari ban ga Zazu ba ya fece. To dole fa sarautan nan.
To ai wannan dan me ya fa ina gaya ma ba ɗan jarida, ai Allah da yake hana shi. Shi ka san to duk abin da Allah ya yarda to in dai nan faɗuwa ta take. Ya gaskiya to in dai to nan faɗuwa take to in Allah da shi ya faɗi. Ai an je can Maraba an sa ban je ba. Can Sokoto an sa ba a yi ba. Ko ba haka ba? Eh, kuma ba wai cika baki ba, cika baki su ka san komai nuhin Allah ne ko. Ya kuma ka san shi komai Allah ke to kada ai sai ka zo ka cika bakin ka kai mi ka zo kuma baka samu nasara ba.
Wai amma Zazu, wai menene yasa tunda aka sa damban nan, tunda ka buge sarki, kuke Allah baku da sarki? Idan sarki ya Kano, kai sai kai Katsina. Idan sarki ya zo Katsina, kuma sai ka fece kai Sokoto.
To ai
Idan sarki ya bi ka Sokoto, sai ka dawo Maraba ko ka da diye diye. Wai me yake faruwa ne?
To ai botuwa kenan. Ya fa na bi shi Kano, ya ni lokacin to ni bi shi Kano. Ya shi kuma sai ya Maraba. To ya kuma to lokacin to na je to daidai to shi kuma ka san ba zama daidai yake ba, ko ba haka ba? Ya ci can kuma kawai sai ne Sokoto. To kuma ina Sokoto, a'a kai ba ma Sokoto ba, ya fa birnin Kebbi ya tumbura da birnin Kebbi sai ga ya zo. Sai ya je bai tube ba dai kawai dai ya dai je gida, ka gane? Eh, kuma sai ma ƙara haɗuwa da shi ya fa fannin Sokoto, kuma sai Allah bai yarda ai da min ba. To ya kuma sai na koma Abuja sai aka ƙara haɗa, to nan ma Allah bai yarda ba.
Wai sarki, wai Zazu, wai wane ne sarki ya buge maka wanda kake jere da sarki har kake ganin cewa yanzu kana so ka ƙara masa? Waye sarki ya buge maka a kudu cikin masu gidajenka ko kuma abokanka wanda kana riƙe da abu?
Gaskiya to Sarki Garkuwar Cindo. An kasa ni ba na ce Sarki Garkuwar Cindo.
A to ba sarkin ba ne?
Sarki ne wani ya ne ka ana babban ba. To.
Eh, waye buge maka ne?
To gaskiya ni dai wallahi Allah to ko ya bige wani gaskiya ya wallahi Allah ko ya fa na manta shi wallahi.
Ba wanda garkwancin da ya maka barna cikin abokanka wanda kake tuna?
A'a wa akwai su, ya bibbige wasu ma sosai wa'anda ni kuma.
To wane ne ka fi jin zafi da wanda garkwancin wanda sarki garkwancin da ya buge maka, wanda kake jin zafin abu?
Ai ni ka kulle mun kai wallahi.
Eh mana.
To a ina ce ma ga wancan ga wancan.
Eh, baka da abokan da ka fi jin zafin wanda garkuwa ya buge?
Gaskiya dai ya fa yawancin ya fa ni ka gane ko ya fa yawancin to duk abokaina to duk sumar da su su yi. Ya fa yawan To.
Su da shi suke. Waye da waye su da shi?
Eh.
Waye da waye su da shi?
A to ai kace ai in kace ya fa wa'anda nike ya cikin wa'anda muke da abun nan.
Ka kalli kyamara ka gaya mutane, ka gaya ƴan kallo. Eh.
Ai kuma mutum ɗaya ne ya komanda Dogon Cisco. To kuma shi kaga ai ya wuce da shi.
A'a to. To ai shi ma ya rama ai.
Eh.
Shi ma ya rama.
A ina ya rama?
Bai rama ba? Ya rama mana.
A bira A ina ya rama? To sai ka gaya mana inda ya rama.
A bai rama ba, bai rama ba a Sokoto?
Eh.
Bai rama ba a Sokoto?
A wa Sokoto ai ba shi.
A wai da sarki da Dogon Sisko ya fara buge wani?
Ya komanda shi ya fara wannan ya buge wannan.
Shi ya fara buge.
Eh.
A Katsina dai.
Ko?
Eh mana.
To na wace ko.
Ai ka tuna da kila garkwancin da ya fara buge shi. Ka tuna damban da suka yi a daidai wanda aka kwaci shi? Ka tuna?
Eh, ba wai wallahi Allah to lokacin kuma hannun Tola ne hannuna da kwamandan mu na Kudawa shi ne dan.
To yanzu banda shi babu wanda ya buge maka cikin abokanka, ko arewa ko a arewa ko a kudu, wanda garkuwa ya buge maka wanda kake ta tunanin gwamnati haɗa ka da shi yanzu?
Eh. Gaskiya ne wallahi Allah to ko akwai shi dai wallahi Allah ya fana mun ci shi Allah jarida.
Ka manta shi?
Wallahi.
To yanzu kamar da yadda na gaya maka gashi ta haɗa ku a nan jihar Katsina. Ka san uwar watsi ce za a yi, ko kai ko sarki.
Eh.
Yanzu sarki an ce kudawa sun ce in yi wai idan sarki ya ce ba kowa sai kudawa su ce ƙarya ne akwai Zazu. Eh. Eh.
To gaskiya.
Wai idan sarki ya ce ba kowa ɗin nan wai sai kudawa su ce ƙarya ne akwai Zazu.
Eh.
Shi kuma sarki ya ce yau in dai zaka tsaya, in dai zaka tsaya ba guduwa zaka yi ba.
Eh. Eh. Eh.
To daga kai kanka zai daga ranar Asabar zai fara ce maka ba kowa.
To a insha Allah.
Wani albishir zaka yi wa kudawanku da suke cewa akwai Zazu?
To da Kudawa da Gurmaɗa to da Jamus ma gaba ɗaya.
Eh.
To ya fa da mu yi wasa ranar Asabar to nan jihar Katsina ko?
Eh.
To ya fa ba cika baki ba alwashi amma fa ina sa ran to insha Allah ya fa insha Allah to Garkuwar Cindo ya ba zai sha ruwa a wajena ba.
Eh. Ba zai sha ba.
Ya to dan obotuwa rana ya fa ina ji to ga jikina obotuwa yana zo.
Wai wai an ce akwai wata aljana.
Eh.
Wai akwai wata aljana.
O ai ba aljana ba ce, ana an ce ba obotuwa to almajirai ke.
An ce an ce akwai wata aljana waje ita take bin Zazu yanzu.
Ana cewa
Yanzu an ce ita aljana ita take tashi akan Zazu.
A wallahi wannan kawai ba aljana ba ce.
Wace ce?
Ya wannan ya kasan komi wa abun nan ya fi iko Allah ne.
Wace ce? Eh.
Wallahi iko Allah ne. Ai daga an ce
To yanzu kana ganin cewa za a ƙara sarki kenan ya zama biyu ba ko ɗaya.
A to gaskiya ni ya Eh.
Yanzu ana ɗaya ba ko ɗaya ne. Yanzu kana ganin ka ƙara sarki a zama biyu ba ko ɗaya?
To ɗan jarida to ka san dai gaskiya da komai dai ya fi nuhin Allah ne ko ba haka ba?
Eh.
Kai ka tsara ya shi kuma ya fi mai gaba ɗaya ya riga ya tsara.
Haka ne. Eh.
Ya ta dama ai to sai ka zo ka cika baki kana kaza kaza ka je ka shirya ka yi complain kai fa ba ya kuma sai a zo ka san shi dan bai ya dole sai an tashi.
Mm. Ka san wancan karin da ka buge sarki an ce wa sarki lokacin lafiya ba ta ishe shi ba.
Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu lafiya ta zo wa sarki.
Yawwa, yanzu ka ce ya samu lafiya.
Eh, yanzu lafiya ta samu sarki.
Yawwa, to yanzu ka ce fa in duka.
Eh.
Ya yanzu ka ce ya yanzu ka ce to in duka ga daga ma in shakka duka akan wancan lokacin na ga bai da lafiya.
Eh.
Ya to da haka nan wajen jefa mai guduma a gane ina dan ban buga mai yawwa amma ka ce ya samu lafiya.
Eh. Kana ɗan ragewa. Eh, ya samu lafiya.
A to alhamdulillah.
Ya samu lafiya yanzu.
Alhamdulillah ai.
Wata wancan karin ma ka ɗan raga ne.
Eh, ka gane ko akan wancan lokacin da ya to ni ma na san ga jikina ina dan ganin a bai da lafiya gane to da haka sai guduma sai aka dan rage mata ƙarfi.
Eh.
Eh, ka gane to sai in ni jiwa ina dan ban jiwa ta doka.
Baka jefa ta da kyau.
Eh, akan a yayi wanda karin duka ops ya gane.
Yanzu wannan karin gaba ɗaya zaka jefa ta kenan. To yanzu Zazu, kamar yadda Katsinawa na san Katsinawa suna son Zazu. Kuma damba ne wanda yake duniya tana so ta tunda aka yi sau ɗaya.
Gaskiya ne.
Banda wannan damban da ka buge sarki a nan. Kun taɓa damba da sarki?
A gaskiya dai ba mu taɓa yi ba.
Ba ku taɓa damba da sarki ba.
Ba to
To wai tunda baka taɓa yin dambe da sarki, da mun a ranar kana jin cewa zaka buge sarki ne, ko kuma dai kawai dai ka hau zara ne? Ai ana ganin
Shi ka siya fa ikon Allah, shi ka siya fa kada fa yaro to ya ka san kada fa yaro to sai ka je ya inda ya fa ubangiji ya ce to zai daga ka. Ya tun lokacin da ya baka dan bito da wa'annan wa'anda suka fi ƙarfin ka, to lokaci kaɗan to sai ya fi ubangiji to zai sama har ka, to duk in dai kai dan bi da wancan to da ka bige shi. Ya kuma to kada to dan bi da shi ya to da ka bige shi, ya fa ubangiji ka san shi fa ubangiji shine mai yi
komai. Haka ne. To yanzu wannan ma kana jin akwai ƙwarin gwiwa?
A gaskiya ni wannan ya fa ina ji wallahi Allah to da yadda annabi Muhammadu.
Akwai fofotu fofotu kake fofotu, akwai fofotu kace ko yaje ce
to da kawa ma nake sa ran ya popotuwa o baleti. Ai daga an ce ba popotuwa. To ta zo.
Ta zo kenan.
Wallahi.
Kana ganin wannan kalma zaka wuce da sarki?
To ai ikon Allah ne. Sai dai kawai ya ka san shi dan bai kai kana taka shi kuma ya fa mai gaba.
Yanzu Zazu. Idan yanzu ka buge sarki. Wa Zazu yake da hari kuma?
Yawwa alhamdulillah yanzu ya fi in bige sarki.
Eh, wa Zazu yake da hari?
A ni gaskiya dai yanzu ya fi inda ya fi ni bige sarki to kuma ya fi ina son ya su kawo ma wani babban ɗashi ya.
A to ai duniya ta
so ya fi wanda to dan samu kuɗi a ido inda dan.
A za mu na Zazu ai ba kawo maka za kai zaka faɗa ka ce yanzu ni wani nake hari, idan ƙungiya ta je Zazu ya ce wani yake hari, sai su kuma ƙungiya je su nemi wani, wa Zazu yake da hari?
To gaskiya ni dai yanzu dai ya fa wanda dai ya to dan samu kuɗi to shi.
To wane ne wanda kake ganin wanda in ka
ai duk abokan dabin mu duk gasu ne yanzu waye rage mana duk abokan dabin mu duk gasu alasar su waye duka su ne fa. To kuma wannan ai duk muna gogota da su kuma kowa ya san wa motuwa bale.
To yanzu ga Alhassan a kudu, ga Alhassan a Jamus, ga Ramadan a Jamus, ga wane ne zan ce a Jamus, ga dai yan dambanin sosai a Jamus da yawa.
a Jamus,
Akwai wani sabo ma yanzu aka ce wai Jino Ramadan. Duka yana nan. Yanzu a cikin waɗannan 'yan tashin na Jamus wa ka fi so dan bata haɗa ka da shi?
A to na ji ka ce 'yan tashi zuwa.
Su irin su Alhassan nan.
Eh to ai shi ɗaya ne.
Ramadan ba ɗan tashi ba ne?
A ko ce ya barbara ya ɗan tashi ne amma ga sai ya fa ita ya fa kaddara da musulmi ta gaji shi kuma ya fa ubangiji ya fa ubangiji ka sai ya fa yana to jarabtar ba to shi ya ɗan jarabto shi da lalura. Ya kuma kaga iya fa ba ya kaga ya in dai kana to wata wasa to da abokin dan minka yau aka ci ya fa ya samu Allah to kaga ya da ba da ka taɓa jin daɗi ba da muna fata ya fa ubangiji ya da ya ba shi lafiya fa mun wazo da Allah ya Allah ya ƙara mu ya fa ya ƙara mana to lafiya.
To yanzu gurma da bara mu da kan gurma da. Yanzu sai ka cinye sarki. Gurma da wa kake da hari kuma?
Gaskiya gurma da wai wani yaro akwai wani na wanda ya fi nima to fa na ya fi nima fa obotuwa to ta wakan shi ma da yaran ne obotuwa.
Eh wane ne shi?
Shi wannan ko ya wanda ya fi Manu.
Manu?
To
an ce Manu fa an ce Manu ba. Wai an ce ina ga Manu oto wannan ba ta hawan Manu. An ce da kun taka Manu.
A ka gane ko?
Eh wai me yake faruwa da kai da Manu nan ne?
Wallahi Allah to kawai ka san ya fa in Allah to ya kawo ma kaddara to dole sai ta zo.
Eh.
To ya fi ranan ma to ni je Kano ya fi na bige musu ya bagon mai takwasara.
Eh.
Ya to ka gane ko to ai ka san ita ya zakka ce ni bala.
Eh.
Ni na fita shi ba.
To yanzu an ce yanzu kai ba wanda kake jin shakka a duniyar da maka Manu. An ce da ka taɓa buge Manu?
Kai?
Eh.
Ai moto to da gudu ta bi shi ba ka gani ba.
Abin Allah.
Kai. Kawai ai moto to ta taho ya ganta ido da ido.
Eh.
Wallahi lafiya da kuma sai ta bi shi. Ba kawai ka sai A da wanwan muke da shi.
yanzu nawa da nawa kuke da Manu? Ɗaya da ɗaya kuke?
Eh wallahi.
Ai na ka buge shi?
Ya ni na buge shi daidai shi kuma ya buge ni Kano.
Ya buge Kano. To wanda ya maka a birnin Kebbi fa?
A birnin Kebbi ya buge ni.
Sokoto kai Sokoto Sokoto.
Sokoto ya buge ni.
Aka bai buge ka a Sokoto ba?
Bai buge ina.
A wa Allah. A Kano ne ya buge ka?
To a Kano ne ya Ya ni kuma na buge shi daidai.
kuma ka buge shi a ina? Oke ka buge shi a daidai.
Ya ko dan bin mu na Kano.
Eh.
Ya fa ya kare sai ya fa Allah ya kawo abu to dole sai ya yi shi.
Eh.
Ya hawa fa bige ni na ji dukan.
Eh.
Na yi abun da oboto a gane?
Eh.
Na oboto ya riƙe ta. Iko Allah ki da. Kai Allah mun gode ba.
To yanzu Zazu don mangan sarki ranar Asabar kamar yadda na gaya maka. Abu na ƙarshe me za ka kulle mun da shi, me za ka gaya masu kallo?
To assalamu alaikum masu kallo, ya fa na ɓangaren ya kudu to da arewa to da Jamus ya Ya fi ni dai ne to naku da Zazu Obotuwa Obaleci. To da Allah na biya fa ina gaida ya fa masoyan mu to na ɓangaren to duniya gaba ɗaya ma. Ya ku huta da Allah, ya ku sarara ku ji, ya ku ji daɗin ku. Kuma da Allah na biya fa na gode ma Allah to da ya halicce ni, ya kuma na gode ma ya fa mahaifiyata to da ina jin daɗin mu da ta kuma ya fito na gode mu yara ƙananu kuma da muna yi muku godiya masu gidaje.
Amma Zazu, ka gaya musu, ka gaya musu, ka gaya wa Gurmaɗa, sannan ka gaya wa Kudawa. A turmi na nawa zaka sauke sarki?
To kuma ka so ne komai ne Allah ne, amma to ni ina jin yafi in Allah to daga ka ni wallahi Allah ba su nake to daga mun taka ba su nake to A ba ni asun nake to daga mun taka to da annabi Muhammad ya wuce shi ka san komai Allah ya yi to kai kana sai ka tsara shi kuma ubangiji na shi.
daga ta zo. Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke yadda Zazu.
Amma kuma yan kallo da Allah na bin muna ya baku wani abun nan, wani abu albishir. To ga mu a Katsina ya kuma to dan bi ranar Asabar. To da Allah ba su ya da a shiga da canji.
Eh mana, eh mana, eh mana. Su zo su
A shiga da canji ranar dan ranar insha Allah ya insha Allah burali ya fi obotuwa. To tana son a gane.
Masu kallo, ku biyo mu ranar Asabar domin kallon wannan shahararren wasa wanda za a fafata tsakanin Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren Kudu da kuma Sarki Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai dan mana za a fafata gobe, wa za mu iya cewa gobe Alhamis, tsakanin Sarki Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, dan bai na naira 250,000. Dan ban Zazu kuma za su fafata tsakaninsa da Sarki Garkuwan Cindo dan bai na naira 200,000. Duka kada ku bari a baku labari. Domin kallon irin wannan shahararrun wasanni da irin wannan firarraki, za ku bi tashoshinmu na YouTube, wato Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya, Dambe Sport da kuma Ali Ramos, domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni, sai kuma Duniyar Dambe. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo barku. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huta.